Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Benin da kuma ƙasar Burkina Faso. A kan maganar juyin mulki dai, har yanzu ana nan ana fafutuka dangane da batun yadda wasu da yawa suka bayyana cewa har yanzu mulki yana hannun soja a ƙasar Benin ɗin. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa mulki baya hannun soja a ƙasar Benin ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, ko ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Benin ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu dangane da wannan lamari. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar, ƙasar Benin da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda babu shakka, mai sauraro, a halin yanzu tabbas idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe. Domin babu shakka za ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa dangane da lamarin ƙasar Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji gaskiyar lamari dangane da yadda mutane da yawa suke fitowa su rarraba wa mutane kai. Wasu har yanzu suna magana akan juyin mulki a ƙasar Benin ɗin, domin wasu da yawa a yanzu haka sai magana suke akan mulki yana hannun dakarun sojojin ƙasar Benin, ba a dawo da shi gun tsohon shugaban ƙasar Benin ɗin ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa yana gun shugaban ƙasar Benin wannan mulki, domin har yanzu ba a yi wannan juyin mulki ba. To tabbas dai mutane da yawa sun shiga kokwanto akan wannan lamari. Hakan ne sa a yanzu haka ya kamata ka tsaya ka saurari wannan jawabi tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar ta Benin da kuma ƙasar Nijar sai Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu saka muku wannan cikakken rahoto, muna roƙon ka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, ina muku fatan alkhairi da fatan ana cikin koshin lafiya. Barkamu da wannan yini na Juma'a. Alherikan da suke cikin wannan wuni, Allah mai rahama mai jinkai, Allah sa mu da dukkanin alherin da yake ciki. Akasin haka, Allah ya kare mu da kariyo shi, albarka Annabi da Alkur'ani. To masha Allah jama'a, bayanin da zan yi bisa kan wani bidiyo da yake ta yawo bisa kan tsohon shugaban ƙasar Benin Talon. To jama'a, wannan bidiyo na kwanaki ma na ga muku ce bidiyo ne na ƙarya. Da hotuna da suke yawo duk ƙarya ce, duk ƙarya ce. ECOWAS da Faransa, ku wuta ku gaya ma 'yan Benin gaskiya abu al'amari. Talon an kifar da shi. Yawwa. Talon an kifar da shi, duk ƙarya ce. Wani ya hoto ya yi wani menene, ya ce za su je kundin sabon kundi, za su ba zai tsaya takara ba. Da man zancen tsaya takarar Talon ma bai taso ba. Jama'a, abin da ake halin da ake ciki, bari mu gaya muku. Talon an kifar da shi. Yanzu Faransa da ECOWAS da sojojin Najeriya suka je suka cika Benin Cotonou. Yanzu suka tsaya kuma control bai hannun Talon, yana hannun sojojin da suke cikin Benin. Su suke control in Benin gaba ɗaya. Abin da ake ciki, su yanzu Faransa suka ce dole demokrasi za a yi.
ECOWAS suka ce dole demokrasiya za a yi. Sojojin Najeriya suka ce demokrasi za a yi, dole ita za a yi. To wannan abin ne ake ta ƙiƙiƙaƙa, suka ce dole sai an gudanar, an yi zaɓe, an gudanar da zaɓe. Talon bai da mulkin komi, duk wani bidiyo za ku gani ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Yau ɗaya ɗaya yau, gobe in Allah ya kai mu Asabar 14 da aka yi wannan abun. Ƙarya ce wannan abun, mu duk babu wani wanda zai zo ƙara gaya mu wata magana da ba haka ba. Magana ta gaskiya, sun cika Benin, Kwatano, babban birnin Benin. So suke sai an yi zaɓe, za a je a yi zaɓe a ɗora ɗan shugaba na demokrasiya. Su mulkin soji ne ba sa so, saboda soji ba zai taɓa musu biyayya ba. Yawwa, soji ba zai musu, in kishin mutanen ka kake, to baka kai ga soji ba. Kenan kai har zaka iya, kai ɗan farar hula, kai zaka iya kishin ƙasar ka, ka saci arzikin mutane ka kai Faransa. Shi soji da ya taso yake ba da kanshi ya kare ko rai ko mutuwa, ya kasa kishin ƙasa. Kai in ana neman kishi ma, kai ai ba ya zancen ɗan farar hula ba. Ai kishi yana nan ga sojoji. Wanda ya zo tallata ran shi, ya zo ya shaida ma Allah ga mu mun tsaya, Allah Ubangiji a ƙasar mu, zan mu tsare ƙasar mu ko ya wurare, Allah ka kama mana ba dare ba rana. Kai, ƙarya ce. Juyin mulki an kifar da Talon, sun tsare Kwatano, so suke dole sai an zo an yi demokrasiya, sai an yi zaɓe. Ka ji abin da ake ciki kawai. Da mun yi ruhu-ruhu magana nan, mun ji ta ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ba so huɗu ba, saboda mu tabbatar da menene. To yanzu sai ake ta turo wani bidina, Talon ya yi magana, ya huto ya interview, ya yi wane ne, ya ce za su shirya wani zaɓe, za su shirya wani kundin tsarin mulki. Ƙarya ce, aikin Faransa ne da ECOWAS. Gare ku kawai, ƙasashen ECOWAS, ku tai ku yi ta demokrasiya ku, ku je ku yi ta zaluncin ku, ana cutar ku kurum. Billahi lazi ku kifar da wannan shugabannin, ku komo ku daidaita kundin tsarin mulki, in domin siyasa za ku yi, a yi siyasa ta gaskiya ba da ba cin amana. Komi na ƙasar ku ya koma a hannunku. Wa billahi lazi la ilaha illa huwa, ba haka ba aka yi, billahi lazi turawan mulkin mallaka ba za sha kuma kula ba. Yanzu abin kumiya ma ka duba yanzu Najeriya, yanzu duk duniya wasan wadda ta reni Najeriya ba faɗin Ingila ba ce. Yau duba yadda to wadda ta rene su ma ta nuna su a duniya aka san su ma. Yau ba ta yi katsalandan kin da ba ta shiga katsalandan kin su ba kamar yadda yanzu Faransa take ciki. Yanzu duk wani haraji da yake cikin ƙasar Najeriya, billahi lazi sai sun, duk wani banki sai ya yi ma, sai ya control in ai a shiga da huta. Abin da suka yi suka kashe mu ƙasashen mu shine suke so su kashe Najeriya. Allah ba Najeriya wasu shugabanni da wasu malamai suka zo suka tallata su Muslim Muslim. Kun yi Muslim Muslim, in akan gaskiya ma kuka yi ta, daga baya ne abin ya cutu. To Muslim Muslim dai yanzu ta kwari 'yan Najeriya. Muslim Muslim ta kwari 'yan Najeriya. Jama'a, mu bar wannan magana, ƙarya ce. Talon bai hutu magana ba. Wannan duk Faransa ne da ECOWAS suke ta wannan kamfan kin. Zaɓe za suke so a yi a ɗora ɗon demokrasiya. Su yanzu ba su ɗora soji wanda zai musu gardama wajen sata arzikinku. Ba su ɗora soji wanda zai musu gardama in suna so su shiga ko ina su gewaya, babu wanda, ba uban da ya isa musu magana, su ba su yarda da wannan ba. Su sun yi so wanda za su ma hurjin musa. Soji ko baka mai hurjin musa. Soji ka zare mai ido, ka gwada mai musa. Shi da ya tafi cikin daji ba dare ba rana, ga zahi ga rana, ga iska ga gumi ga komi dare da rana. In an ce hayya ar kama abu ya tunkari gari, soji ya tafi ya yi maganin abin. Yau ka zare mai ido, kai da kake gida kan climatiseur kana kwance gaban bayan matarka. An kama tuwo, an kama hura, an kama ruwa mai sanyi ka sha, ka ci tuwo da man shanu ko ka ɗauko shinkafa da ragunan mutane na bayan Allah na ƙasa da aka yanka aka kai ma. Saboda Allah fa, ka gama kanka da soji wanda yana cin abincin ma ƙasa tana zubuwa. Yana cikin cin ma a ce hayya ya bar abincin ya tayi. Soji ba wani baturen da zai zare ma soji ido. Ya tsaya har soji ya tsaya ya fargaba ta kama shi akan idan, idan banza gare ka, waye maka idan? Yadda Allah maka idan haka yi mashi ido. Mazakunta ma ai ba a gwada ma soji. Kai jama'a, ƙarya ce. Billahi la ilaha illa huwa, so suke wani zaɓe suke so a je a yi su ɗora 'yan demokrasiya wanda su riƙa juya. Amma mutum magana kace zaka na so kai gaskiya, a ce ba mu ce ba. In kace zaka yi a ɗauko wasu wanda za a biya musu wani masu talauci dame su, a miƙa musu kuɗi su je su kifar da kai kawai. Assalamu alaikum, ai fartaje.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu.
Kamar yadda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an fito an bayyana wa mutane gaskiya, wai shin da gaske wannan juyin mulki ya yiwu a ƙasar Benin ɗin ko kuma bai yiwu ba? Domin wasu har yanzu kokwanto suke yi, wasu suna da tabbacin cewa wannan juyin mulki ya yiwu, wasu kuma da yawa suna bayyana cewa wannan juyin mulki bai yiwu ba, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka a samu al'amura waɗanda za a fito da su a ƙasar Benin ɗin domin a tabbatar da cewa ba a yi wannan juyin mulki ba. Wasu da yawa suna kafa hujja da irin taron da aka yi, shugaban ƙasar Benin ɗin bai halatta ba, haka zalika shi ma shugaban ƙasar Najeriya bai halarci wannan taron ba. Wasu a yanzu haka alfaharin da suke shi ne wannan abu ya yi, domin kuwa ba a yi juyin mulki a ƙasar Benin ɗin ba, domin akwai waɗanda suke buƙatar mulkin farar hula a ƙasar Benin ɗin. Wasu kuma da yawa a halin yanzu ba sa son mulkin farar hula a ƙasar Benin ɗin, sun fi son mulkin soja, duba da irin yadda suka ga ƙasashen da ake mulkin soja a yanzu haka suna matuƙar samun ci gaba, sakamakon yadda wasu da yawa suke alfahari da irin wannan ci gaban da ake samu dangane da lamarin ƙasashen. Babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Shin me kake gani ya kamata a yi a kan wannan lamari, kuma wacce shawara za ka bayar dangane da wannan al'amarin da yake faruwa a halin yanzu a kan wannan batu? To mai sauraro, mu dai a halin yanzu babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da dafa mana dangane da irin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka a ƙasashen namu gaba ɗaya. Mu dai yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu dangane da wannan lamari. Mu dai yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.